Gani ga ka, zo mutunta ni.
Gani ga ka.
Gani ga ka, alƙawarin mu, dangantakar mu soyayya ce. Gani ga ka, alƙawarin mu, alƙawarin mu soyayya ce.
Gani ga ka, alƙawarin mu, dangantakar mu soyayya ce. Gani ga ka, alƙawarin mu, alƙawarin mu soyayya ce.
Gani ga ka, alƙawarin mu, dangantakar mu soyayya ce. Gani ga ka, alƙawarin mu, alƙawarin mu soyayya ce. Gani ga ka, la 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 soyayya ce. Gani ga ka, la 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 soyayya ce.
Kowa yana yaban tarbiyyarmu, illahiri na tsatson gidanmu. Mun ɗauko halayen iyayenmu na gaskiya, riko na amanarmu. Duk inda mun kauce zugarmu, yabo da jinjina ke binmu. Kyawu na sassala tarihinmu, abin ganinmu su ne idanunmu. Ba ma jin jita-jita a tsarinmu, tsoron Allah mun sa shi a ruhinmu. Tun asali mun riƙe soyayyarmu. Ha, gani gaka.
Gani ga ka, la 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 soyayya ce. Gani ga ka, la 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 soyayya ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Ubangiji Madaukin Sarki da ya nuna mana wannan rana. Da farko ina taya ku murna cancantar samun wannan mukamin da aka danka muku. Duk wanda ya ga ya zo nan wajen kuma ya samu wannan mukamin, cancanta ce ta bashi, ba wai alfarma ba. Don haka ina so in sake tunasar da ku cewar wannan nauyi ne da za ku ɗauka. Ba za ku shiga guraben aikinku ba ne don ku ji daɗi, a'a, sai dai don ku sha wuya, ku kare ƙasarku da kuma darajarta da kwarjinta idan duniya. Ku riƙe gaskiya da amana domin alƙalumar tarihi su rubuta sunayenku a cikin waɗanda suka haɗa hannaye aka gina wannan ƙasar. Wanda duk bai haka ba, to ina son ya sani al'umma za ta iya canza shi, ta kawo wanda zai yi abin da ya kamata domin kare mutuncinta da kwarjininta. Don haka ina son ku zama abokanan aiki nagari domin mu kawo ci gaba ga ƙasarmu. Kamar yadda na sha faɗa a baya, gwamnati na babu alfarma, babu kara. Duk wanda ya kasa a cikinku zai tafi, za a kawo wanda zai yi. Wannan abu ne wanda ba za mu taɓa gajiya da. Da haka ina taya ku murna kuma ina muku fatan alkhairi. Allah ya shige mana gaba a dukkan ayyukanmu a wannan ƙasar tamu. Assalamu alaikum.
Umma, dama wajen ki na zo. In gaya miki akwai bikin wata ƙawata da ake yi, shi da nake so in gaya miki dan ina so in tafi.
Haba Shukura, ke ma kin san ba zai yiwu ki tafi ke kaɗai ba. Shine tintini baki gaya mini an shirya miki guards da za su raka ki ba? Ke ma kin san ba zan bar ki je ke kaɗai ba.
Umma, ba damuwa, zan kula da kaina.
Saurare ni, ba zan yi wannan kasadar ba. Idan kika je wani abu ya same ki kuma in yi yaya da raina? Ki yi haƙuri, ba za ki je ba. Ko auren ma da za ki zan haƙura ne, domin na san ibada ce za ki je ki a gidan miji.
Umma, haba Umma, Umma dan Allah. Umma, ni yanzu ya za a ce ba za a bari in tafi ba?
Ki yi haƙuri Shukura, kin san ba na son ganin kukanki. In har kuma kin san kika tafi, hankali na fa ba zai kwanta ba. Na tabbatar ba za ki so ki ga ɓacin raina ko kuma wani abu da zai ɗaga min hankali. Ya haƙuri. To wai shin in har kin damu da ƙawar taki, Ke ki shirya mata liyafa a cikin gidan nan mana. A kawo amaryar a yi a nan a matsayin cewar taki gudunmuwar ce.
Babu wani dalili da zai sa na ganki na kuma biyo ki in har ba da wani dalili ba. Ƙauna ce, ai ko ba komai ɗan adam daraja ne.
Kai malam, an ƙyale ka ko za ka ɗauki mataki ne? To in dai har ɗan adam yana da daraja, kai ai ban ga daraja tattare da kai ba, tunda haka ne muka soyayya da kai.
Amma soyayya da ke laifi ne?
Ƙwarai kuwa, sakarai shashasha wanda bai san halin da duniya take ciki ba. Kin ga Wahida, idan zaki zo mu tafi to shikenan, in kuma ba za ki tafi ba kin ga gurin zama sai ki ta zama.
Lafiya lau sir. Alhamdulillah sir. Alhamdulillah sir.
Gaskiya kun kyauta kuma na ji daɗi sosai da kuka zo.
Gaskiya sir.
So ya abubuwan?
Alhamdulillah.
Ina fata babu da wata matsala.
Ah, well, babu wani problem.
Yawa, kana ji ina. What's this? Me wannan suke nan? Allah ku tira Allah. Sama da Allah. Just go. Wajen ya saka zo fa. Ya haƙuri da Allah ku. Get out dan Allah ku je. Ah.
Sorry sir.
Yaushe za ka gane dan Allah dan Allah mu'amala da irin wannan bai kamata ba. Yaushe za ka dinga mu'amala da wanda bai kai ka ba? There's class, man. You have to look at class. Those people that are up to your level. Ai ni in ka gani da mutum, it's either we are in the same level ko kuma wallahi he's above me. Da Allah, no, don't do this da Allah.
Ni na ɗauka wani mummunan abu za ka faɗa. Yanzu kai complaint ɗin kenan kawai.
Those guards. Those guards.
Amma fa guards nan su ma fa Allah ne ya halicce su.
Na sani, but then I levels ai malam. Levels kowa da nashi dan Allah. So I was telling about the abin nan.
A ni kuma da ai ka ɓata mun ba wani.
They cause the mood. I know them. This is what they do. See, this is what they do.
A gaskiya fara abubuwan da kike aikatawa ba daidai ba ne. Ya za a ce duk namijin da ya miki magana daga zagi sai baƙar magana tsakaninki da shi? Idan kika duba matsayin ɗagawa da cin mutuncin jama'a ba namu ba ne. Marayu ne fa mu. A nan gidan marayu muka taso. Ba mu san iyayenmu ba. Ba ƙani, babu dangi. Alfarmar jama'a kawai muke ci. Maimakon mu natsu, mu samu mazajen da za su aure mu, sai kawai ki ringa wulaƙanta jama'a.
Kasancewar mu marayu da muka taso a gidan marayu shine dalilina na farko da ya sa na tsani duk wanda ya tunkaro ya ce yana so na. Matron ɗinmu ta taɓa bani labarin cewa ranar da wani bawan Allah ya tsinto ni a cikin bola, an yadda ni ne a bola ya kawo ni nan. A lokacin da za ta mun wanka, a cikin famfas ɗina akwai wata wasiƙa inda mahaifiyata take bani haƙuri kuma take gaya min dalilin da ya sa ta jefar da ni. Ba kowane dalili ba ne ba, illa sharrin maza. Wani namiji ne ya yaudare ta, ya nuna yana son ta, kai har ya tura mana kayan aure gidansu. Da aka sa musu rana ne ya nemi ya lalata da ita. Inda daɗin baki ya sa har ta amince da abin da yake so. Da ya samu ya biya buƙatarsa. Tun daga ranar ba ta ƙara ganin shi ba. Aka neme shi sama ko ƙasa aka rasa. Da aka gaji da jira, aka je gidansu. Ashe ba gidansu ba ne ba, direba ne. Sai wata-wata yake zuwa. Matan ma da aka tura suka kai kayan sa rana, ashe karuwai ne. A haka aka samu cikina saboda wannan abun kunyan da mahaifiyata ta yi ya sa ta baro garinsu. Ta zo nan ta haife ni.
Sannan kuma ta yada ni ta koma gaban iyayenta. Saboda haka take mai bani haƙuri akan abin da ya faru. Shi yasa nake ganin duk wani namiji idan ya raɓe ni, abin da ya samu mahaifiyata ne zai same ni. Wannan abun shi ne ya saka min abu biyu a cikin zuciyata. Na farko tsanan namiji da kuma rashin yafiya. Duk wanda ya cuce ni sai na rama. Wannan dalilin shi ne ya sa na tsani namiji. Komai ba ne abin da ya sa na tsani namiji, to ta yaya ba zan tsani namiji ba?
Ki haƙuri. Tabbas kina da gaskiya. Kuma dole ne wannan abin ya miki ciwo. Ba za ki taɓa mantawa da shi ba. Sai dai ni ba duka ne aka taru aka zama ɗaya ba. Ki yi haƙuri. Amma komai ya farko zai yi ƙarshe. Ki yi haƙuri. Amma kuma sai na ga laifin wani baya shafan wani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau rana ce ranar farin ciki, ranar da ba za mu taɓa mantawa da ita ba. Rana ce mai ɗimbin tarihi a gare mu. Rana ce da muka samu 'yancin kanmu, muka fita daga 'yancin ƙangin bauta, muka samu 'yancin gashin kanmu da kanmu. Suka kai suka komo har sai da ƙasan nan tamu ta dawo hannunmu. Abin da ya rataya a wuyansu shi yasa suka yi shi har ba su gaza ba, sai suka cimma nasara. Ku kuma sojojinmu na yanzu, abin da ya rataya a wuyanku shine tabbatar da tsaro da kuma bin doka da kuma kare ta daga barazanar wasu ƙasashe. Saboda haka kar ku ɗauki wannan ranar a ranar fareti ne kawai. Ku ɗauke ta a matsayin ranar da nauyin ƙasar nan yake kanku. Gwamnati na ita tafi kowane gwamnati bawa jami'an tsaro gata fiye da duk wani gwamnati da ta gabata a baya. Saboda haka na gamsu na kuma tabbatar babu ƙasan da za ta tsaya daidai ba tare da tsaro ba. Ku kuke tsare mu, ku kuma Allah ya tsare ku. Ina fatan za mu yi wannan faretin lafiya mu kuma gama lafiya. Allah ya taimake mu.
Wannan soyayyar gaskiya ba zan iya ta ba. Saboda daga ranar da Metrom ta bani labarin abin da namiji ya yi wa mahaifiyata, ba na tsammanin zan iya sama wani namijin wani gurbi a cikin zuciyata. Ni gaskiya ba zan iya wannan soyayyar.
Aminu alaikum salam. Alaikum salam. To. Iro, lafiya lau, lafiya lau. Kai musu kayan su ciki. Lafiya lau, babu gajiya. A'a, yan makaranta ba dai hutu aka yi ba. To sannun ku da zuwa, na ku ji daɗin ganin ku. Ku tashi ku zauna kan kujera.
To Hajiya.
Ya mutan gida, ya kowa da kowa?
Wallahi da lafiya su.
To madalla.
Dama mun ɗan samu hutu ne muka ce mu
Gaskiya na ji daɗi. Kuna da zumunci.
So yake ma in so samu ne da mu dawo nan mu ci gaba da karatu.
A nan gidan ko?
Hajiya, rabu da shi.
A ya zan rabu da shi?
A yana so ne ya dinga amfani da su wajen salati.
A to menene? Ai arziki ne, ba wani abu. Yanzu abin da nake so da ku, ku samu ku je ciki. Za ta nuna muku wani ɓangare inda za ku je ku yi wanka, ku shirya ɓangaren da ku zauna. Hadima! Kai, amma ni zumuncin da kuka shi ya burge ni. Zumuncin da kuka tuno da mu kuka yi. Ki kai su ɓangare da aka ware na baki. Ki ba su da abinci, su yi wanka da komai da ya dace a musu. Ku je can. A'a, Iro, duk kun yi tsayi fa.
Ina so in jaddada muku dokar gidan nan ta canja. Kowaye in zai shiga gidan nan sai an bincike shi daga ina yake, gun waza shi. In a cikin abun hawa yake, dole a bincike abun hawan nan. Ganin irin adalcin gwamnatinmu shi yasa kowa yake yin abin da ya ga dama yake shiga gidan nan kai tsaye. To daga yanzu an sa doka. Kowaye a bincike shi ina za shi. Domin labari ya zo mana ana ƙoƙarin yunƙurin kifar da gwamnatinmu. Ina chief security? Zona. Daga yau doka ta fara aiki, kowaye iyakacin shi gate na shiga. Kowaye kuma ko da me ya zo sai an bincika a tambaye shi ina za shi, gunwa ya zo. Do you understand me?
Yes, sir.
Ya ne?
La wallahi hawa ka bari kawai babana.
Kai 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 kai. Daga ina kuke a daren nan? Kaga wannan gadi. Kamar ya daga ina muke, da club muke nan.
First, waye buɗe muku gate?
Wa kake tunanin zai buɗe mana gate?
To ina so in gaya muku wannan from today. Dura da kuka ƙara kaiwa dare kamar haka, kar ku dawo gidan nan. Gwara ku kwana can inda kuke. Saboda nan ba gidajen kuke ba, nan gidan president ne.
Amma kar ka manta cewa nan gidan uncle ɗina ne. Ko dokar da aka kafa tana kanmu ne mu ma.
Dokan nan akan kowa take. Duk ƙasan nan. Kuma ni ba uncle ɗinku nake wa aiki ba, ƙasata nake wa aiki.
Doka ba ta shafe mu ba.
To from today, this is last warning. Dura da kuka ƙara kaiwa dare kamar kuka dawo gidan nan, hukunci mummuna zai hau kanku.
Ni da gidan kawuna, amma wani zai zo ya gaya mun magana wai cewa wai kan na sake zuwa. To shikenan, Allah ya kai mu gobe da safe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kulsum ta rasu? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yaushe? A'a, haba. Yaushe ta rasu? Kwana 7, amma kun ci amana ta.
Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da Kursum ta rasu, sai ta kwan bakwai a bugo min waya yanzu a ce min ta rasu. Kuma adalci kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ina ƴar ta take? Dangin ubanta sun ɗauke ta? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Alhaji, Alhaji, Kursum ta rasu a Sudan. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ba za ka yi magana ba. Kisa, kisa. Yadda idan shugaba baya ƙasar nan.
Ba za ka yi magana ba?
Ba ka yi magana ba?
Ba ka yi magana ba?
Tsaya, tsaya. Tsaya. Kai kashe shi ko ba kai kashe shi ba? Ana tambayar ka.
Kai.
Kai.
Ya kashe shi, ya kashe shi ko ba shi kashe shi ba? Su biyu da suka shigo ta gate. Ya kwance kaka kaka. Akwai na bayan.
Gaskiya an yi ganganci, an yi babban ganganci, kun karya doka. Ai abin da Mustapha ya yi, ya yi daidai, shi ya bi doka, ya bi abin da ake buƙata. Za ka sa a dinga ana dukan shi, to gashi yanzu kila labari ya zo na kila ya samu ma ya samu stroke. Ba na son ji komai, ba ka da wata hujja za ka gaya mu. Ina can labari ya zo min cewa an tabbatar ba na ga ana so za a yi juyin mulki, kuma ya sha gaya musu su bi doka, su bi doka, kuma ni na sa wannan dokar da kaina. You shut up, you bloody fool! Zaka da kai da team ɗinka na kore ku, na dakatar da ku. Duk abin da bincike ya kama haka za a wannan hukunci. To abin da nake so in sanar da ke shine na zaɓa Shukura miji.
Miji? Wane ne wannan?
Wannan zaɓi na ne kawai.
Amma Your Excellency, na ga cewar yanzu ba irin zamanin da ba ne. A barta ta zaɓi mijin take so mana. Ya za a yi mata auren dole?
Sanda aka aura mun ke, kin san ni ko na san ki?
Ranka ya daɗe, ai ba za ka haɗa zamaninmu na da can ba da wannan zamanin da ake ciki yanzu. Kai ya waye. 'Yan mata barin su ake su zaɓo wanda suka ga ya kwanta musu a rai su aura.
Ba abin da ya canja, na riga na zartar.
To, an gama. Shukura.
Na'am, Umma.
Babanki ya ce in gaya miki Ya sama miki miji.
Umma. Waye?
Shukura bai gaya min wanda ya zaɓa miki ba. Amma dai ya ce lalle in sanar miki cewa ya samu miki mijin da za ki aura.
Umma, dan Allah. Ki gaya min wanda Abu ya zaɓa min a matsayin mijin da zan aura.
Shukura, in kina son ki san ko wane ne, to ki je ki same shi da kanki.
Me yasa ki kuka? Zo zauna, zo. Me yasa ki kuka?
Umma ce ta ce ta zaɓa min mijin da zan aura.
Shine kawai wannan abin ya saki kuka? Shine kawai ya saki kuka?
Ba shi ne kawai ke sa ni kuka ba, Abba. Tunanin da nake, ban san mijin da zan aura ba.
Yanzu ke a naki tunanin da hankalin, kina ganin uba zai zaɓa ɗan shi ko ɗan shi abin da zai cutar da shi a rayuwa?
Abba, na riga na yi ma wani alƙawarin aure.
Wa? Yanzu duk tsaron da nake baki a gidan nan, ashe kina da iko da wani la haula fi sha'ani. Kina da damar ki saurari wani a gidan nan ashe? Ba magana nake miki ba.
Abba, ba wani ba ne face ya Amir.
Wani Amir ɗin?
A cikin gidan nan.
To ai ni ma da shi nake son haɗa ku. Ashe kin ga uba ba zai zaɓa a ɗan shi abin da zai cutar da shi ba kenan ko?
Gani ga ka zo mutunta ni. Gani ga ka zo, gani ga ka zo mutunta ni.
Gani ga ka.
Gani ga ka zo mutunta ni. Gani ga ka zo, gani ga ka zo mutunta ni.
Gani ga ka.
Gani ga ka.
Gani ga ka zo mutunta ni.
Ni ma gani ga ka zo mutunta ni.
Gani ga ka.
Gani ga ka alƙawarin mu dangantakar mu soyayya ce. Gani ga ka alƙawarin mu, alƙawarin mu soyayya ce.
Gani ga ka alƙawarin mu dangantakar mu soyayya ce. Gani ga ka alƙawarin mu, alƙawarin mu soyayya ce.
Gani ga ka alƙawarin mu dangantakar mu soyayya ce. Gani ga ka alƙawarin mu, alƙawarin mu soyayya ce. Gani ga ka la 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 soyayya ce. Gani ga ka la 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 soyayya ce.
Kowa yana yaban tarbiyyarmu, illahiri na tsatson gidanmu. Mun ɗauko halayen iyayenmu na gaskiya, riko na amanarmu. Duk inda mun kauce zugarmu, yabo da jinjina ke binmu. Kyawu na sassala tarihinmu, abin ganinmu su ne idanunmu. Ba ma jin jita-jita a tsarinmu, tsoron Allah mun sa shi a ruhinmu. Tun asali mun riƙe soyayyarmu. Ha gani gaka.
Gani ga ka la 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 soyayya ce. Gani ga ka la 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 soyayya
Allahu ne ya fifita, mai san Allahu shi kam ya huta. Wajen nema kwa ba ma ragaita, batawa dole amma mu sasanta. Hanyar ƙwarai kwa ita da haularta, zuciya mu kare hakkinta. Komai ya samun Allah ya hukunta, ƙarya da gaskiya sun bambanta. Hanyar bijirewa Allahu mun kita, ci gaban juna hanyar mu ɗauke ta. Ligaka.
Gani ga ka la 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 soyayya ce. Gani ga ka la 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 soyayya ce. Gani ga ka la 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 soyayya ce. Gani ga ka la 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 soyayya ce. Cikin gidanmu akwai wani ɗan yaro, daɗin muryarsa shi na ka sauraro. Farin wata nake shi kuwa tauraro, san sa'a tintini da shi na ci karo. Albishiri ku ce min bangoro, dan ɗan uwa Amir zan yi goro. Na yi mari a kansa na bujiro, lambar girma Amir baya cin zero. Na baka zuciya bani yin goro, mai kyau kamar Fulani uban jauro. Yau gane ga ka bana jin tsoro. Gane ga ka. Gane ga ka la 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 soyayya ce. Gane ga ka la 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 soyayya ce. Farin ciki a yau ya same ni, daɗi na rayuwa ya riske ni. Majaujawa ta so da ta ɗauke ni, sai ta bar ni gidan da aka raine ni. Ta bani wanda nake so a bani ni, soyayya na zata za ta bar ni. Sai aka ce mun na je an ƙyale ni, na aure wanda nake so ya so ni. Kullum da safe in har ya gani, da murmushi yake ƙawata ni. Na zo Amurka inganta ni. Gani ga ka. Gani ga ka la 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 soyayya ce. Gani ga ka la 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 soyayya ce. Gani ga ka la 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 soyayya ce. Gani ga ka la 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 soyayya ce.
Wai me yasa mutane da dama ba sa son auren zumunci ne? Irin son da kake min sai nake ganin duk duniya babu wani mahaluki da zai iya nuna min irin shi. Na gamsu babu wani ɗa namiji da zai iya ratsa cikin raina. Ina alfahari da zan kasance matarka uwar 'ya'yanka.
A shukura, wato idan wasu ba su dace da auren zumunci ba, to ina ganin mu kam za mu dace. Mun girma gida ɗaya tun farko, kin san abin da nake so da kuma ababen ƙina. Kin san irin kwalliyar da take burge ni. Kin san kuma abincin da nake so, kin san ra'ayina.
Ka san me yaya Salman yake cewa kuwa? Wai duk ran da kai min wani abin da ba daidai ba, har gida zai zo ya same ka.
To wai shi yana so ya nuna min ya fi ni son ki ne ko me ke nufi? Wai shi wato irin shi yaya ko? Wato ɗan wasa. Ina son ɗan wasa, shi ya zama yaya.
Ƙyale shi, zancen shi ne kawai.
Duk biyayyar da uba yake so ‘ya'ya su yi mishi, kuna yi. Kun mai da hankali kun yi karatu na boko da na Islama. To ina muku fatan alkhairi, kuma Allah ya sa ku yi amfani da su. Abin da nake son ja hankalinku da shi shine akwai wasu ɗabi'un da kuke yi da ni ban gamsu da su. Ko da yake na san ɗan adam tara yake bai cika goma. Kai Salman, kai ne babba. Ina son ka rage fushi. Kuma duk abin da za ka yi, ka dinga bincike kafin ka yanke hukunci. Kai kuma Amir, kai, ina son ka zama mai kwantar da kai. Ka daina girman kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk mai girman kai ko da ƙwayar zarra ne, ka yi rantsuwa babu kafara, ba zai shiga aljanna.
Mun ji baba, kuma za mu gyara.
Na gode, Allah ya muku albarka. Amir, a koda yaushe kana yawan tambaya ta ina mahaifanka suke. To na bar wannan ne a cikina sai lokacin da ka mallaki hankalin kanka, ka zama magidanci. To, alhamdulillahi, tunda ka samu mata Shukura, to yanzu zan gaya ma inda mahaifanka suke. Da ni da mahaifinka, uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Ni na sha nono na saki, na ban masa ya kama. Kana da shekara 3 a duniya, shi da mahaifiyarka suka shirya suka tafi aikin hajji Makka. To, ganin yadda kuka shaƙu da ɗan uwanka Salman, suka ga in sun raba ku za ka iya shiga wani hali, sai suka baka. Ashe ƙarshen haɗuwar mu kenan da su. Bayan sun gama aikin hajji, za su dawo. Sai suka yi hatsarin jirgin sama suka rasu. Tun daga nan na riƙe ka a hannuna, ban bambanta ku da ɗan uwanka ba, kuma har na baka ‘yata ka aura. Yanzu kai Salman, kai ya rage ka fito da mata. Akwai wani abu da na so in manta, nake son ja hankalinku a kai. Kar ku gan cewar kuna 'ya'yan shugaban ƙasa za ku karya doka. To ba zan iya tsaya muku. Kai ba ku ba, hatta mahaifiyarku in ta karya doka, doka zai iya bin ta kanta.
Gani ga ka, gani ga ka, ni ta murna. Auren ya ta President Amir ango unai malale, ga amarya Shukura maraba, 'yar shugaban ƙasa da.
Sheki kawa amarya na yi marawa, sannu Ilhamu angola ne, Asama'u Usani na gaishe ki, ya ƙawayen amarya, ya Shukura amarya. Abusar Sani na yi marawa, Mariya Sidi na gaida, Kamila Jamil Amaya, ya Khadija Sani marawa, Nadiya Yakubu na a gaishe ki Nadiya. Abokan ango a gaishe ku, Sadiq Haruna na yi marawa, Ibrahim Aibi nawa, ya Firis Sunusu marawa, Umar Usman sannunka a gaishe ka, dan kuna yin lale. Lallami Wali ina yi marawa, Bello Hot ya ɗan amana, ga Jamilu Indi nawa, sannu Farid Abubakar maraba, ni ta murna da soyayya, mi yau dan muna yi. Fadil Garba yana yin lalle, ya abokan ango lalle, ga Hassan Asmansi maraba, dan amana mutunci amana, sannu Rosi a gaishe ku, a gaishe ku, lale.
Allah ya taimake ki.
Yawwa, barka ka.
Yawwa, barka da yamma.
Muna lafiya? Lafiya kalau. Sannu. A performance da kai lokacin kamu. Very interesting.
Na gode, Your Excellency. Na gode.
Ya yi kyau. Keep it up. A'a, abu ya yi kyau. Mutane sun yaba, ni ma na ji daɗi. Still, in Allah ya kai mu gobe wajen dinner, ma'aikatan gidan nan sun shirya dinner. Saboda haka, amma in za ka zo na dinner, ka tabbata ka zo da mace. Ita ma mawaƙiya. Wadda za mu samu a ce su ma mata ana ba su 'yanci. A ce kai kaɗai namiji sai 'yan rawa ka kawai a ce sun zo su kenan.
Haka ne. Maganar kika faɗa, Your Excellency, gaskiya ne. Akwai wata yarinya sunanta Fara, amma a gidan marayu take. Amma sai na lura Allah ya bata basirar muryar irin wannan sana'a ta waƙa. Ina ɗan zuwa ana bani ita da amincewarsu ta zo mu yi aiki, a bata haƙƙinta ta koma. Dan na lura hakan ma zai iya taimaka mata ganin cewa ta tsaya da ƙafafunta a rayuwa. To insha Allah zan yi ƙoƙari in ga na je na nemi amincewarsu sun bani ita, mun zo mun yi wannan bikin da ita insha Allah, Your Excellency. Sunanta Fara.
Eh. Ya kamata a dinga ba mata su ma ɗago su don wataran su zama wani abu.
Insha Allah, Your Excellency.
Ɓangaren sana'ar taku.
Insha Allah, Your Excellency.
Allah ya bada sa'a.
Amin, amin.
Zan baka sako hadima ta kawo maka.
To shikenan, godiya nake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shukura, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Na gaya ma kar ka ji komai.
Duka hotels ɗin garin nan gaba ɗaya mun kama. Just come. Ku zo kawai, just come. Duk hotels ɗin garin nan mun
Ranka da Shukura ta rasu. Shukura ta rasu. Shukura ta rasu. Shukura ta rasu.
Shukura!
Eh.
Na da.
Ya zama dole ka ɗau dangana. Duk mai rai mamaci ne. Yawan kuka ba shi ne tasirin abin ba. Allah da ya ba mu ita, shi ya anshi abinsa. Ya zama dole mu zama masu juriya da kuma yi mata addu'a. Ubangiji Allah kai rahama kabarinta, mu kuma Allah sa mu cika da imani.
Ta na ce mu dan fito nan saboda tunda aka yi rasuwar nan, ranka daɗe, ka ƙi ka saki ranka, ranka daɗe. Shi sa na ce mu dan fito nan ko ka samu ka ɗan sha iska kaɗan, ranka daɗe. Kuma ni, ranka daɗe, ma ƴar matan nan ma, budurwar nan ma ka gani ka ɗan ce ka fito da matan auren, ranka daɗe, ka ƙi, ranka daɗe. Har gara ma Amir shi ya ɗan gwada ma Allah ne bai yadda ba.
Banda kai da abinka Nasiru, ina ni ne ina wa'annan ƙananan 'yan mata. Kuma ka san ban saurare ka.
To an dai, ranka daɗe, in har zaka ban dama, ranka daɗe, ni sai in nemo. Na tabbata, ranka daɗe. Da za mu shigo nan ma akwai wasu 'yan mata guda biyu da na gani, wallahi ranka daɗe, ɗaya za ta dace da kai.
Kai Nasiru.
Wallahi ranka daɗe.
Shikenan, kai mata magana. Mu ji ya
To shi kenan.
Wallahi nake gaya miki. Kawai rayuwar duniya ce sai a hankali.
Salamu alaikum.
Haka ne, amma wani sa'in wani haƙurin.
Yan mata, sannun ku ko? Wannan kawai ki bata magana ne?
Ba ta jin daɗi.
Ayya, sannu ko? Na ce sannu ko?
Dalla malam, ka dame mu da surutu. Haba, ka ce sannu na amsa, to me kuma kake son in ce maka bayan wannan?
Ke? Ko kin san musuwa ke ga mana bakakin maganganu?
Ko suwa ne?
Dama mai gidana ne ya turo ni kira ki.
Taɗiya. To ashe ma ɗan aike ne. To ka koma ka je ka samu mai gidan naka ka gaya mishi cewa shi ɗin banza yana zaune ya ce a kira ni, wallahi yayi kaɗan.
Ke? Ba zan taɓa ki ba. Zan je in nemo izini. Amma in kin isa, in kin cika ke yar halacci, dan Allah ki zo na ki jira ni.
Ina nan ba inda zan tafi, ina nan ko gizo ba zan yi ba, ka je ka dawo, Allah ya kawo ka. Dan halakka.
Tashi mu tafi. Tashi mu tafi, gaskiya ko wallahi na da wannan halin. Na da irin wannan halin naki, na kusan daina yawo.
Ba sai ki daina yawon da ni ba, damuwa zan yi.
Kin ga kar ya sake dawowa ya same ki a wurin nan, biki san me zai faru ba. Ke kika sani, ki ta zama ya rage.
Ai dama dole ina nan gurin, idan kwana zai yi bai dawo ba, wallahi ba. Banza shi ne. Zai dawo ɗin.
Ranka daɗe, an ci mutuncin mu. Ni izini ko nake nema ka bani. Yarinyar nan ta ci mutuncin mu, ranka daɗe.
Ta ci mana mutunci kamar yaya?
Ta haɗa da ni da kai gaba ɗaya ta zagi mu, ranka daɗe. Ban yanke hukunci ba saboda ban zo na samu izini da gurin ka ba. Yanzu izini kawai nake so ka bani. Zan koma yanke hukunci. Ina son ka ban damar da zan yi wa yarinyar nan abin da ba za ta taɓa manta da mu a duniya ba, ranka daɗe.
Zagi. Na baka dama.
Da abin da kake gani ya dace.
Dama na ce kin cika ki alaki. Ki zauna ki jira ni.
To ai cika ta yar halakki shi yasa har na zo na tsaya a nan.
Zan dawo. Ni kika jira ko?
Eh.
To yanzu za ki ga me zan miki.
Kaga, ya kamata ka yi haƙuri ka daina kuka ka share hawayenka.
Ko da idanuna sun daina zubar da ƙwalla, zuciyata ba za ta taɓa daina kuka ba. Shukura ta tafi da murnata da kuma farin ciki.
Da wuya na fi ka. Amma inda ka san halin da nake ciki, da tausayi na shi zai baka tausayi. Ciki ɗaya ba wasa ba ne.
Naka ka sani, ka san san da ke tsakanin masoyi da masoyiya kuwa. Zan so ka gane so ne mai nauyi kuma yana da girma.
Duk nauyinsa bai kai na ciki ɗaya ba. Kar ka manta, masoya nawa ne suka rabu abun kuma ya zama ƙiyayya har aka yi rabuwa har abada. Amma ka taɓa ganin inda ɗan uwa ya ce daga yau ya rabu da ɗan uwansa na har abada? Ya na jiran ka baka dawo ba?
Ai na ji na mata abin da ba za ta ƙara tunanin zagin wani ma a duniya ba.
Ka yi min daidai.
Ranka daɗe, ina neman wata alfarma ne. Tunda na ga an kawo takardar scholarship, shi ne nake ɗan neman alfarma, neman a sa suna na kwanan ɗan tafi ranka daɗe.
Kar ka damu, dama akwai wanda za a tura su je su yi karatu, za a haɗa da sunanka a ciki.